إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To Ubangiji subhanahu wata'ala kaga nan sai ya ce faja'alna hana kalan lima bayna yadayha. Wato mutanen da suke nan, kamar yadda malam ya bayani cewa su sun gani, saboda haka ya zamanto wato kamar yadda malam bankashi, kamar yadda malam ya faɗa, wanda ake faɗa manufa duka a nan.
Izina.
To saboda ma da kuma waɗanda suka zo ma khalfa. To amma masu takawa kuma fa su ba nakal ba ne a wajen su, sai ya zame musu mau'iza. Ashe kenan ba wanda mau'iza take shiga su sai wanda ya zamanto yake da takawa. Idan kana da takawa, abubuwan da Ubangiji ya yi maimakon ya zame wa mutum bankashi, zai zame wa mutum mau'iza. To daga kuma zama wannan mau'izar sai ya zamanto mutum ya ɗau hanya wadda ta kamace shi. Saboda haka mu koyaushe mutum ya zamanto ya rinka tunanin faɗawa cikin rukunin masu takawa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsa. Amma idan ya zamanto zai shiga bankashi ne, to a wannan la khaira fihi.
Subhanallah. To, barakallahu fikum. Wannan aya kamar yadda wato malamai suka gaya mana, Allah ta'ala buɗe ta da laqad, wanda akwai rantsuwa, wannan lamul qasm ce, ga qad kuma harfu taqiq, cewa wannan labari da Allah zai bayar tabbas ya faru. Kuma ya ce alimtum. In muka duba ta'riful ilmi ana cewa ma'rifatul ma'lumi ala ma huwa alayhi fil waqi, ka faɗa abu a tarar da shi yadda yake. Sannan wannan raddi ne ga masu cewa duk abin da bai shiga ƙarƙashin science ba, ba za a yadda da shi ba.
Haka ne.
To shi kuma labari baya iya shiga ƙarƙashin science domin ya riga ya wuce, labarai ne suka yi ta taruwa har suka ba mutane yaƙini akan abin ya faru.
Sosai.
Ba zuwa aka yi aka gwada ba, ba sawa aka yi a cikin lab ba, ba auna aka yi ba. Saboda haka in ka duba ta'arifin science za ka ga babu labari ingantacce a cikin ta'arifinsa. Ta amma kuma duk masu hankalin duniya sun haɗu kan cewa labari ingantacce mutawatiri yana ba da ilimi wanda ko ba za a iya yin inkarinsa ba.
Sosai.
To kaga wannan ya nuna mana masu ƙoƙarin cewa har sai Allah da lahira da alƙiyama da mutuwa sun shiga ƙarƙashin science, wato waɗanda za a iya bincikawa a gani ta hanyar taɓawa ko ji ko gani ko aunawa. Wannan ya nuna cewa wato waƙi'i yana ƙaryata hakan, cewa ba za ka sa komai ƙarƙashin wani ilimi guda ɗaya ka ce duk wanda wannan ilimin bai yadda akwai shi ba to za a ce babu shi.
Sosai. Babu shi.
To daga ciki akwai labari wanda ya zama tabbas kowa ya yadda akwai shi, yana jin gaskiya ne, ko da kuwa wato bai je ya ga abin ba, ko da bai ji abin da kunna ba, ko da bai gani ba, zai yadda da wannan labarin. Sannan na biyu, wannan al'umma tamu, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, babban madogaranmu tsakaninmu da Annabi alaihi salatu wasalam shine labari.
Salam. Sosai.
Wannan wata baiwa ce da Allah yau al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen tace labari. Ya zama duk abin da za a gaya mana sai an bi ka'idodi, an cika sharaɗi na ingancin labari, har muka samu akwai mutawatiri, akwai ahad, waɗanda labarai ga yadda suke zuwan mana. Akwai abin da yufidul ilma wal yaqina, abin da zai tabbatar maka da ilimi da yaqini. Shi yasa Allah ta'ala ce wa laqad alimtum, lalle wallahi kun san abin ya faru. Ba kwa inkari, ba kwa musu, ba kwa ƙaryatawa cewa Allah ta'ala ya shafe mutanen wata alƙarya da suka yi wato ta'addanci. Sannan Allah ya wasafa su da allazina atadau, sai ce minkum. Ashe ba kowa daga cikinsu ne ya aikata wannan laifin ba, inda Allah ya ce minkum. Ko a can kissa da Dr. Nazif ya kawo mana na was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri iz ya'tuna fi sabti iz ta'atihim hitanuhum yawma sabtin shur'an wa yawma la yasbituna la ta'atihim kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. A gani? To sai Allah ta'ala ya faɗi aya ta gaba, ummatu minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'aziratan ko ma'aziratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم. إلى ربهم.
Sai malamai suka ce lokacin da aka zo wannan wato karya wannan doka ta, in an ce itada, an san ya ƙetare iyaka ko na halacci ko ya ƙetare iyaka ta haramci.
Haramci.
Tunda ƙetare iyaka, in an ce tilka hududullah, Sai a ce fala taqrabuha, ko tilka hududillah fala ta'taduha.
Mm. Wala ta'tadu. Mm.
Duk inda ya ce fala taqrabuha, to zaka ga abin haramta shi akai, sai a ce ka ai kusa da shi.
Mm.
Idan halatta akai kuma sai a ce ka a ƙetare, ka a wuce, ya halatta amma kada a ƙetare.
Mm.
To sai suka kasu kashi uku. Wasu daga ciki suka karya wannan doka ƙiru-ƙuru suka karya ta. Wasu daga ciki kuma suka tashi suna wa'azi. Wasu kuma suna jan kunne, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadid.
Allahu muhlikuhum. Mm.
Suka ce ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ai shi wa'azi ana yin sa ne wato domin hankan hanzari, kai kanka Allah ba zai kama ka da laifin ana yi kayi shiru ba.
Yankan hanzari. Kai shiru.
Sannan wanda yake yi ba zai ce ba wanda ya gaya masa babu kyau ba.
Mm.
So za a samu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun.
Mm.
Falamma nasu ma zukiru bihi
Mm.
anjayna allazina yanhauna an su wa akhadhna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun.
Mm.
Kaga Allah ta'ala da ya aiko azaba, tunda sun kasu kashi uku, masu laifi, yan ba ruwanmu, da kuma masu wa'azi.
Mm.
Ka san wani sai ce mu yan ba ruwanmu ne, ba ni ne ba, kuma ni ban ce aka ai ba, shi yana gefe yana kallo.
Ai ba ni na yi ba. Mm. Mm.
Sai Allah ya ce anjaynal lazina yanhauna an su, su kadai.
Mm.
Shi sa sai malamai suka ce to tunda Allah ya kasa uku, sai ya ce ya tseratar da waɗanda suka yi hani. Suka ce to ɗayan biyu ne, imma dai yan ba ruwan nan namu an haɗa da su, wa'in ma kuma saboda ba su yi abin arziki ba Allah ko ambatan su ma bai ba, ya fita sha'anin su, to ba su da wani amfani, sun ga ana so ba yadda za a yi mutum ya zama ɗan hiyad da ake cewa ɗin nan.
Mm. Mm.
Suka ji ba ta shi yana da hiyad muhaidun, wai su ba ga Allah ba, ba ga shaiɗan ba, su kawai wai sai ka an ce ai an kira shi a matsayinsa na wanda shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba, wai yana tsakiya.
Mm. Mm. Eh.
So nan musulmi yau shi sai yana tsakiya, ba zai shiga kowanne ba shi abin nan. To babu wannan a musulunci. Sannan kunu qiradatan,
Mm.
ku zama birai. Malamai suka ce kamar yadda doktor ya gaya mana cewa cikin magabata akwai wanda suka fassara cewa wato ma'anarsu aka so aka goge, ma'ana sai suka zama sun ɗau ɗabi'a irin ta biri, halinsu sai zama irin na biri. An san biri ya yi kama da mutum a sura, har ma wasu daga cikin masu bincike suke cewa wai asalin mutum ma biri ne, shifanzi, ko kuma suke cewa wai uwa da uba shifanzi da mutum shaƙiƙan juna ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya da shifanzi da mutum, saboda kamanceceniyar da suka ga ta yi yawa.
Mm. Biri ne. Mm. Mm.
Wasu kuma suka ce a mutum ɗin ne ya koma biri ko biri ne ya koma mutum. To wannan dai duk shiriritar da aka yi ta ginawa aka yi.
Mm.
To almuhim sai Allah ya ce kunu qiradatan. Sai malamai suka ce kamar yadda aka gaya mana cewa hila suka yi, wayo suka yi wajen karya dokar, ba kai tsaye suka zo suka karya dokar ba. A'a, tunda Allah ya jarabce su cewa yawma sabti la ta'atihim
Mm. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim.
wa yawma la yasbituna la ta'atihim, ranar da ba Asabar din ba ba a samun kifin, amma ranar Asabar din sai kifin ya zo ya taci kowa yana taruwa.
Mm. Jarrabawa ce.
To sai ya zama hila. Sai suka wayo cewa kamar yadda muka ji cewa bari mu yi rami mu yi kaza mu yi kaza. To da yake surar su ta zama sura ce irin ta birrai, to sai Allah ya mai da su masu surar birrai, yadda su ma suka yi wayo suka karya dokan Allah a wayo, sai su ma aka yi musu sura irin ta biri, wanda biri kamar za ka ga wani sura ce da ta yi kama da mutum, kamar yadda su ma suka yi wani abu da ya kama da halal, su ma sai aka yi musu sutura da ta kama da ta mutum.
Birrai. Mm. Mm. Da mutum. Aljaza min jinsil amal kenan. Mm.
Yawwa, aljaza'u min jinsil amal.
Mm.
Sannan suka ce wato a guri uku ko a guri huɗu a cikin Alkur'ani Allah ta'ala yana maganan Yahudu kuma yana gaman siffanta su da dabbobi.
Mm.
Akwai daga cikin malamansu wanda ya karya dokar Allah, fa atba'ahu shaitan fa kana min al-gawin walau shi'na larfa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi.
Aqala ila al-ard. Mathal al-kalbi.
Suka ce kun ji ɗaya. Sai a guri na biyu Allah ta'ala ya ce mathalul lazina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara.
Mathal al-himar.
Sannan guri na uku da na huɗu, man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tagut.
Mm. Wal taghut.
Ula'ika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. In ka kalli waɗannan dabbobi guda huɗu, da biri da alade da kare da jaki, duk cinsu haramun ne a musulunci, ba wanda ake ci.
Biri, kare. Mm. Mm.
Na'am?
Mm, haka ne.
To amma kuma ka ɗauki halayen kowanne daga ciki. Ka ɗauki halin alade.
Mm.
Alade baya ƙin ƙazanta, bayi da kishi, baya ƙin ƙazanta.
Ba shi da kishi, ba shi da kishi.
Shi fa alade kashinsa ma shi yasa kiwonsa bayi da, in yayi tutu ya cinye,
Ko yaro yake sai ya tunkuɗe yaron ya cinye.
in ma yaro ne aka gani sai ya tunkuɗe, ya sha ruwan kwata.
Ya cinye
Yaro ƙarami.
In aka aje yaro in ba a zo an kula ba,
in aka ɗaura yaro a fanko sai ya tunkuɗe yaron ya cinye kashin. Har yaron ma ya cinye in ba a yi sa'a ba.
Inna lillahi wa inna.
da mushe da ruwan kwata, kowace ƙazanta shi sa kiwonsa zaka ga sakinsa kawai ake yi a cikin juji, komai ya ci kawai. To idan mutum Allah ya shafe surarsa daga surar mutum, sai kaga Allah ya sa masa ɗabi'a irin ta alade ɗin nan, ya zama baya jin akwai wata ƙazanta a duniya.
Mm. Inna.
Kwanan nan wani ya turo min wani kilif daga New York, wani abin nan ɗan uwa mutumin Ghana ne, yana ɗan turo min, suna da wani gidan rediyo da ake kiransa Zuriya FM.
Mm.
To ya turo min wani ɗaurin aure da aka yi a cikin coci tsakanin kare da wata baturiya.
Inna lillahi.
Allah ka ga abin nan, ni da na nuna wasu suna dariya, amma ni wato takaici na dinga yi. Ɗan adam zabgegiyar mace baturiya wacce ake ga su suka fi kowa jin daɗi, yankunansu sun fi ko'ina wutar lantarki da tituna da ƙyale-ƙyale.
Mm.
Da wani yake ce min in ka je Turai mala abu huɗu zaka gani kawai. Zaka ga ƙyale-ƙyale. An ƙyalƙyale gurin. Ƙyale-ƙyale na ya haɗa tituna masu kyau da fitilu.
Da gidaje. Mm.
Yace sannan zaka ga dogayen gini wanda wani ma an kace za ka kalli ƙarshen sai hularka ta faɗi.
Mm. Mm.
Sannan za ka ji kaɗe-kaɗe da raye-raye, komai kiɗa ake da rawa. Duk inda ka wuce wajen aski kiɗa da rawa, wajen kaza duk ko ina an sa kiɗa. Sannan kuma za ka ga kayan sha na maye iri-iri, giya ga tana na ta tallanta. Ce sannan za ka ga mata tsirara, ba lokacin sanyi ba ne. Sai abu ƙwaya ɗaya da suke tunani shine ‘yanci. To wannan ‘yancin shi ya bayi zuwa ga waɗannan abubuwan da ake gani yanzu guda huɗu wanda ake ta ƙoƙarin sai an danno su ƙasashenmu, shine yin zanen dabbobi a jiki.
Mm. Mm. Mm.
Za ka ga yanzu kana kallon 'yan rawa da mawaƙa da 'yan bal, za ka ga duk sun zane jikinsu, kuma an tashi zanen dabbobi ake zanawa.
Gaba ɗayan jikin dabbobi. Mm.
Kaga wani ya zana ungulu, wani ya zana maciji, wani ya zana wani abu mai feshin wuta ɗin da ake kiransa ƙarza, dragon, wani zai zana a jikinsa.
Dragon. Mm. Mm.
Sai ka ga to ya aka yi mutum zai tuɓe rigarsa, ya tuɓe jikinsa, ya ɗauko dabba ya zana ta a jikinsa.
Izana ta ji.
Kaga wannan yana nuna maka cewa zuciya ta irin ta ungulun ce, irin ta wannan ce.
Wannan dabbar ce. Mm.
Don haka ma ga sura ta a fili, duk da Allah bai mai da surar fili ta koma haka ba, shi sai ya ɗauki gaɓarar bari ya mai da surarsa ta fili da za ta nuna maka surarsa ta zuciya.
Inna lillahi.
Sannan na biyu, auren jinsi ɗin nan.
Mm.
In ka kula, ai ko dabbobi ba sa yi.
Ba sai.
Shi sa Allah ya ce ulaka balhum adal.
Kal an'ami adall.
Sai ka ga namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. To tun ana namiji ya auri namiji, ko a koyawa jaki jima'i, a koyawa kare ya dinga yi da mutum, wanda har site gare su suna da site ɗinsu fa masu yin haka suna nuna yadda ake.
Kare.
To sannan kuma ga ƙari cewa mace ta zo da kare coci a ɗaura mata aure, kuma har da irin zoben nan da ake sawa da irin rigan nan da ake yi wa ango, an yi daidai, an ɗinka ta daidai side ɗin karen.
A ɗaura mata aure. Ango baƙaƙe.
Ita ma kuma ta yi shigar amarya, karen an masa shigar ango, kuma an zo an taru da masoyanta da masoyan karen cewa za a ɗaura.
Ana taya su murna.
Mutane suna dariya, ni ko mamaki nake da ɗan adam ya lalace, kuma a ƙasashen da ake son mu koyi da su.
Wallahi.
Yanzu waɗannan abubuwan guda huɗu kaɗai suka tsallako ƙasashenmu malam. Shi yasa na gode ma ƙasar Saudiya da aka zo taron nan na duniya da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, suka ce to waɗannan abubuwa guda huɗu, da luwaɗi da maɗigo da auren dabbobi da waye da waye, baya cikin ainihin kundin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya zama dole kowace ƙasa
Auren jinsi su canza hali. Mm. Ta biyu.
Sai ta yi amfani.
sai ta yi amfani da shi. Suka ce su suna da addini, suna da al'ada wacce ta saba waɗannan abubuwan guda biyu, saboda haka za su sa hannu A kundin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo, amma ba za su karɓi waɗannan abubuwan guda biyu ba. To kaga wannan aƙalla wannan saƙon da suka isar a gaban duk duniya gaba ɗaya, ko ba su yi komai ba, to ya nuna cewa lalle asali musulunci ba shi da irin waɗannan al'adu.
Mm.
To shi sa Allah ya ce kunu qiradatan.
Mm.
Shehu Abdullahi na Gwandu a cikin littafinsa wani mau'iza ya kawo cewa me yasa idan mu muka yi laifi irin waɗanda wancan suka yi, mu ba a shafe mu a mai da mu yadda aka mai da su?
Yau. Yahudawa. Mm. Mm.
Sai ya ce saboda albarkacin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce amma duk wanda ya hali irin nasu ko ya ɗabi'a irin tasu, to Allah ta'ala zai juya shi ta hanyar halinsa ya koma irin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce ga masu nazari akwai wani littafi menene, Tafdilul Kilab ala kathir
Eh, ala
Ala kathirin mimman labisa thiyab.
mimman labisa siyab.
ya.
Mm.
Ka gani, fifita kare akan mutane da yawa.
Da
To abin da malami ya ta ƙoƙari shine wasu halaye na mutane da za ka ga cewa in ka bar su kawai gashi dai suna da sura ta mutum, amma ɓarnar da suke yi da rashin tausayinsu da rashin imaninsu da rashin da lalatar da suke yi da lalata al'umma da suke da fasadin da suke yi, waɗancan dabbobin ma da suke dawa gara su da su.
Mm. Gara su.
To kaga shine Allah ta'ala ya ce kono qiradatan, sai kuma ya ce khasi'in, wanda shine abin da malai ya kawo mana cewa duk wanda Allah ya mai da shi biri ko ya mai da shi alade ko wata halitta daban aka cire shi daga halittarsa ta farko ta haƙiƙi aka mai da shi na haƙiƙa irin wannan, to baya haihuwa ko baya daɗewa.
Mm. Mm.
Mafi tsawon kwanakin da malamai suka faɗa shi da kwana 7, wasu suka ce kwana 3.
Mm.
In mutum ya kwana 3 shikenan sai Allah ya shafe su su mutu gabaki ɗaya.
Karɓa.
To wannan kissa Banu Isra'ila sun san da ita, kuma ta faru tabbas, kuma suna da labarinta, kuma ga Alƙur'ani ya zo ya ƙara tabbatar mana da ita.
Tabbatar. Mm.
Yasa ya ce faja'alnaha nakalan. Malam sai ya ce mana sai muka mai da shi jan kunne.
Mm.
Da shi malam baya son duk kalman tuti ya fito a cikin kalma.
Tuta ya fito.
Muka sa ta jan kunne, muka sa ta jan kunne, sannan kuma jan kunne ga waɗanda su kangararru ne, sannan kuma mau'izatan liman lil muttaqina.
Mm. Sosai. Lilmuttaqin. Mm.
Shi mai takawa duk sanda ya karanta labari, to labarin nan ɗayan biyu ne.
Mm.
Dama Qur'ani khabarun ne da hukumun. Din kana karanta kowace aya, khabar da hukum. To khabar ɗin nan iri biyu ne, akwai khabarun anillah, akwai khabarun an makhluqatillah. To makhluqatillah ɗin su ma kala biyu ne, akwai muminai, akwai kuma fasikai.
Mm.
Su ma fasikan kala biyu ne, akwai waɗanda Allah ya share su, akwai waɗanda Allah ya bar su izina.
Mm.
Yanzu kamar ƙaryar Lot, kwanan nan wasu je sun yi wani irin bincike akan wannan ruwan. Ka san ruwan ba a nutso.
Mm. Mm.
A bakin ruwan ma an sa wani signboard masu zuwa yawon shaƙatawa nan cewa in ka shiga ruwan ka tsaya iya nan. Amma in ka kuskura ga baki ɗaya ka shige duk ƙofofin nan naka guda 9 suka nitse a ciki, to ba za ka rayu ba.
Mm.
To sai suke ta bincike su waɗannan masu cewa komai sai sun gani. Suka zo suka yi wani haƙa suka samu wani kum. Kum ɗin ya fi tsawon malam da zifi wanda ake taje kai da shi.
Wai? Mm.
Shi suka iya ganowa cewa lalle wata halitta ta taɓa zama a nan, kuma wannan ruwan yana da alaƙa da wata azaba da aka taɓa yi wa wasu da suka yi wani laifi.
Mm.
Amma a binciken da aka yi, an yi rami mai zurfi wajen mita nawa, aka samo wani ƙaton kum wanda ya nuna cewa al'umma dama in ka samu abin da ƙera shi aka yi, ko tukunya ko kum ko wani abu dai wanda an san ba a halittarsa a haka, to shi ke nuna maka cewa an taɓa zama a gurin kuma wata halitta ta taɓa zama a gurin.
Mm. An zauna a wajen.
To shi yasa Allah ta'ala ya ce mau'izatan lil muttaqin, kai masu tsoron Allah sun ji daɗin su.
Mm.
Ko da yaushe Allah sai ya ce su kaɗai suke amfanuwa. Qur'anin ma farko an ce hudan ne lil muttaqina.
Lilmuttaqin. Mm.
Sai uwa muna godiya ga malamai da suka ƙara fito mana da wannan ma'ana, da kuma fatan Allah ya sa mu amfana da wa'azin da muka ji. Allah kuma ya kare mana imaninmu, ya kare mana mutuncinmu, ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum.
إنه القرآن حيث المعجزات